Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma, amin ya hayyo ya qayyum. Ya ce, "Malam, me ingancin neman gafarar juna lokacin gabatowan watan Ramadan?" Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaih, a cikin darunsa sana Al-Liqa'un Shahari, a jilsa na 36, ya ce halal ne roƙon gafarar juna lokacin da ake tunkarar manyan ibadu, kamar mutum zai tafi aikin haji, yana sallama da mutane ya ce, "Da Allah ina neman yafiyarku, zan tafi aikin haji." Ko watan Ramadana ya zo, ka tunkara mutane, "Da Allah in na kuskure ina neman ku yafe mini, kai ma wani na yafe maka," da manufar a shiga cikin watan Ramadana a cikin imani. Ya ce wannan al'amari halal ne. Kuma daga cikin magabata an samu masu aikata irin wannan, irin Yahaya Ibnu Abi Kathir alaihi rahmatullah, irin Fudailu ibn Iyad alaihi rahmatullah. Dukkaninsu suna da ɗabi'ar neman gafara 'yan uwansu da abokanan mu'amalarsu da iyalansu da almajiransu da malamansu da makamantansu a lokacin da suke tunkaran ibada wacce take mai muhimmanci. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alai, a cikin wannan jilsa na 36, ya ƙarfafa wasa da cewa hadisai sun goyi bayan haka. Daga ciki akwai hadisi kamar na Imamu Muslim rahmatullahi alaihi, wanda fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa, yughfaru li kulli abdin muslim yu'minu billah wala yushriku bihi shay'a illa muslim kana bainahu wa bain akhihi shahana yuqal hatta yastaliha. Wannan hadisi iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2565. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, yughfaru li kulli abdin, ana gafarta wa kowane bawa. A wata riwaya, yughfaru li kulli abdin muslim yawmal khamis wal ithnain. Ranar Alhamis da ranar Litinin Allah yakan turo mala'iku sai su gafarta wa mutane. Yana cikin hikimar da ya sa fiyayyen halitta yake azumin Litinin da Alhamis, don ya zama ya samu gafara, kuma lokaci ne da ake ɗaukaka ayyuka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tu'radul a'mal yawmal khamis wal ithnain. Duka wannan ya tabbata a cikin hadisi din. So sai manzon Allah ya ce, amma ba a gafarta wa musulmin da tsakaninsa da ɗan uwansa akwai sa'insa ta gaba, sa'insa ta me? Ta gaba, to the extent that mai iya yiwa ne suna fushi da juna. To in biyu ne suke faɗa duka da juna, kai kana faɗa da shi, iya faɗa da kai, yana hana a gafartawa. Amma idan wani kuma ɗan uwanka ne musulmi, shi yake ta faɗan da kai, kai baka ma san iyayi ba, anan ya shafe ka? Anan bai shafe ka ba. Saboda me? Saboda shi kaɗai yake faɗan. Akwai wanda za ka ga yana faɗan da kai, kai baka san ma dalilin ba, musamman idan cuta biyu suka haɗu. Bahaushe ya ce in kana so ka ga bala'i a rayuwa, to a ce jahili ya haɗu da me? Da girman kai. To wannan ya kai iyaka. Na biyu ya ce a samu ƙiyayya ta haɗu da hassada. To wannan shine mahaukaci ya hau kura. In aka ce wane maƙiyinka ne, kuma sai Allah ya sa kana ci gaba, shi kuma yana dankare waje ɗaya, to dalilin wannan hassadan, to wannan kuma al'amarin sai ikon Allah. To haka kuma aka samu mutum tantirin jahili ne, bayan jahilci kuma ga shi da kayan girman kai, ga jahilci ga girman kai. To wannan su da jahilci kuma shikenan, su jahilci ya samu wajen zama. To yasa jahilci da girman kai, ƙiyayya da hasada, in biyu suka haɗu, to wannan sai dai la haula la quwwata illa billah, sai al'amarin da Allah ya yi. To kula ga wannan sai ya ce banda mutane biyu da suke gaba da juna, ba wai ɗaya ke yi da ɗan uwansa ba, shi ɗaya su suke yi da juna. A wannan hali sai a ce Allah ba zai gafarta musu ba har sai sun gyara tsakaninsu. To kaga a wannan hadisi abin da muke koya a ciki shine cewa ashe akwai muhimmancin neman gafara Allah, musamman ta ɓangaren neman 'yan uwanka su yafe maka. In suka yafe, to a wurin Allah ta'ala shi ma sai ya yafe maka. Don haka neman gafara 'yan uwa lokacin da za mu yi tafiyan haji ko umura ko aikin haji iya da kyau, amma ba ya tabbata a hadisi sai ka yi ba. Kai ne kake evaluating kanka, kake auna ayyukanka, sai ka ga akwai inda ka kasa, maybe akwai haƙƙin wasu a kanka, ko haƙƙi na magana, ko haƙƙi na gani da ido, ko na dukiya, ko wani abu, sai ka nemi su gafarta maka, su yafe maka, don ka tinkari ibada da ƙarancin zunubi. Wannan abu ne wanda yake mai kyau.
Amma kuma kar mu mai da shi yayi, mu riƙa yin sa daga zuciya, ba irin yadda ake kawai daga an turo maka WhatsApp message, "Ramadan ta zo, a yafe mini, ai kaza," baka karanta ba, kai ma sai ka tura contacts ɗinka, su ma su tura wa juna. In aka ritsa ka a gaba, don Allah me ya saƙon, baka sani ba, sai ka ce haka na samu ni ma na yi forwarding. Ba haka ake so ba. Kai ka zauna ka rubuta da kanka da irin kalmomin da kaga ya dace, ba wai ka samu ka yi forwarding ba. Azumi ya zo saura sati ɗaya, a matsayin na ɗan adam maybe na taɓa haƙin wani da ido na, na mar kallon da bai dace ba, maybe harshe na yayi kuskure akan wane, maybe kaza kaza faru, maybe iyalanka ka muzanta da lafazi. Sai ka zauna da iyalinka, da Allah ga azumi ya zo, gimbiya, da Allah ina neman alfarmar a yafe mini. Me kai mai gida? Ai ba, no, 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 ai yau da gobe sai Allah, zo mu zauna, zo mu saba. Idan akwai abin da kika kuskure, ni na yafe miki dan alherin ki na sani. Eh to kai ma mai gida na yafe maka. To sai ka ji sakwaikwai, saboda duk kwatantawanka tsakaninka da iyalinka yau da gobe sai Allah, ana dan samun kasawa ta dan adam. To irin wannan ake wani abokinka, wasu sai ka rubuta musu, "Ramadan ya zo, kaza kaza, da Allah ina nema mu yafe wa juna." Amma kar mu zama kawai a turo mu yi forwarding, ba mu ma karanta bare shiga zuciyar mu yayi tasiri, ya zama da gaske muke neman afuwa din. Wannan bil hakika sai mu kiyaye. Wallahu ta'ala a'lam.